Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta ƙunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Za a sha wuya.
Dole ya ce an kama da
Ko?
Wallahi wallahi.
Ni je da darwa ta ji hayaniya ba.
Eh.
Na fito tsakar gida. Na duba, na duba ban ga masu hayaniya ba. Na koma na kwanta.
Wa alaikum salam. Yawwa.
Hayaniya ba ta kare ba.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Wa Barau.
Na?
Wato Allah ya taimake ka. Da macen arziki.
Bai ta. Wannan ba zan koyi ba ke. Wannan? Ai bari ga maka gaskiya. A nan gidan duk abin da zai je iya abin da ni ne da nake buƙata shi yake. Shi kawai ake yi, ba na samun wata shi hankali.
Ka ce sai yadda kai ne.
Ba kuwa sai godiyar Allah. Kai?
Ai shi yasa kullum nake roƙon Allah. Ita ne azurta ni da samun mace irin barka.
Allah.
A'a, ba.
Ai baka sani ba. Ai tunda ka faɗa haka. A shiga cikin dangi mana. Danginta.
Iya.
Haka ne baka san wata. Allah. Ya.
Baba ni ka san ba na son bazawara.
Tana da kanni ba suna da zagara zagara. Ka jin gaya.
Iko Allah. Ka san fa har Allah ya yi bikin nan.
Ƙwarai.
In Allah ya yi bikin nan akwai wani makiɗi dan tattarna da nan a doguwa.
Allahu akbar.
Dan abu.
To wannan zan ga maka gaskiya. Samun mace irin wanda ya ba dole. Zaman lafiya. Biyayya. Yadda duk nake buƙata a cikin ba ku azimu da Allah.
Sai da kai da ita.
An ba fara. Akwai sauran dambun nan kuwa? Akwai? Bari mu kawo da wannan. A?
Kuna bani mamaki. Kuna bani mamaki a rayuwa. Ba don komai ba. Ita rayuwar nan da kuke ganin ta, mutum in ya kama hannu ya tabbatar da ya ritsa har kashi.
Gaskiya.
Ana gaya muku rayuwa. Eh, kun shagala a banza. Ku kare rayuwarku a banza, ba ku tsina da komai ba. Wannan shi ake kira in ku yi da gaske ba za ku yi faduwar bakar kora ba matasa ba, bakar kora. Saboda haka dole ne ku san me kuke yi. Ba zai yi ku tsaya wai kuna walagigi har kuna tunanin me za ku yi na neman kuɗi ba. Ga harkar neman kuɗi nan a gari. Yanzu da a ce kuna da aikin yi, kun gina rayuwarku, duk ba za ku zo kuna ƙoƙarin yaya za ku yi ba.
Ranka ya daɗe. Rayuwar ce ta yi tsada. In ga ruwa kake sai an sami ya sama ido. Idan dako kake sai an sami ya sama ido. Idan irin yan kiyakiya kake yi, idan yuniyar ka je, duk abin da ka je sai an wannan ɗinka, kuma ba za a zo a zauna a samu haɗin kan juna a gyara rayuwa ta kyau ba.
Ai kai baka sani ba, ni a yadda na ɗauko niyya dama zuwa ne mu zauna mu shawara. Mu je mu sai irin roban nan ta sai da ruwa, mu rinka sai da fiya wata a gefen danja da gurare daban-daban. Ko kuma mu rinka bin mota da mun ga lodin kaya ko an lodo kuka mu tare mu rinka da ku. A shi ne kawai, amma aka ce mana ai shi yawan lalaji.
In dai za ku iya, to ni kuma zan nuna muku hanyoyin da za ku yi ku samu kuɗi.
Zami.
Ruwan kashe gobara ba sai mai kyau ba.
Ce abin da ruwa ya hau.
Ku zo in ɗora ku a layi, ku zo in ɗora ku a hanya, ku tashi ku ji.
Yau ba. Alhaji ai mu.
Kun shirya? A, ku tsaya mana. Ai hakan gwaji ne.
Ko me za a koya yanzu?
Hakan gwaji ne.
To karo za a koya mana?
Bari in gani, bari in gani.
A'a, yanzu karo za a koya mana?
A'a, ku bari in gani ma.
A'a, kai.
A'a, a'a.
Da ba kai ina.
Alhaji kakkai mana ta kaza mana.
Ai haukata mu za ta wallahi.
To kun shirya? A dirrin ba za ku nuna ni ba.
Wa!
Duk kuncin da za ku shiga ba za ku nuna ni ba.
Wallahi ba za mu nuna ka.
Ba za ku nuna ni ba.
A
Za ku iya?
ƙwarai kuwa.
Za ku iya?
Ƙwarai kuwa.
Dirrin duk kama kun da aka yi ba za ku nuna ni ba.
Ba wani abu.
Duk inda za a je a dawo ba za ku nuna ni ba.
Ba abin ai in aka mutum da daraja.
In za a kashe ku, in za a kai ku sas, ba za ku nuna ni ba.
Dole zai faru.
Magana ta ƙare.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi kamar ka sani ba.
Wanda ya ga zai siya reza ya siya reza, wanda ya san wuka zai siya ya je ya siya wuka.
Ruwan batir ma ni zan saya da wannan.
Ku je, ku je.
Na saya je na ce.
Godiya muke ranka da Godiya muke.
Yanzu ka san wajen tuwon, wajen yan tuwon nan.
A'a. Sama, sama, a'a. Aye, sama cibiyar nisa, sama, sama tsakanin ki da yara sai kallo. Sama, sama, sama.
Iko Allah. Allah ruwa iya waƙa.
Mata ba a ku wanka ba, ashe dai ba za a fi ku kwalli ba. A'a, dan dai ba a fi ki sawu ba, ashe dai ba za a fi ki wanka.
Ai wani lokacin ni inda abin.
Masu manyan ya kuke da su ne.
A'a, ina kwata aka zuba. Kwata aka zuba.
A ina zuwa baiwa Allah.
Qur'ani tafiya ne.
Ina zuwa ne?
Tafiya ce.
Ba maja. Ai hanya Fito ta shiga.
Can muka yi, can muka yi. Yanzu dan buɗa mu.
A nan za ka.
Ai ɗaya da kan ai nan ina ga.
Shiga bai Allah.
Ba na shiga, muna ɗan shawara. Yau ba muna shawara. Eh, ai in Allah ya taimaka muna kai ce sai mu je gidan man.
Ya kuka yi da mai nan ne bai?
A magana muka yi, ina sallah sallah yake.
Bai Allah. Da Allah kin san saboda yanayi na rayuwa.
Eh wallahi.
Rayuwa ta yi tsada billahi lazi abin da ya ba a ca kuma akwai 1000 gurin ki za mu karɓi mai saboda kar mu tafi hanya kin ga abu ya tsaya. Kin san hanyar Gwammaja. Kin san yadda kika san za ka Zariya haka hanyar Gwammaja take akwai 1000 a karɓo mai.
Eh. Gargadar hanyar.
Galan
Galan biyu?
A gefen yanzu galan da 1000 ne je ka.
Kaga ta to ko naira 1000 galan ɗaya da za ba ka galan biyu.
Da kaman
Yanzu dai kaga duk abin da dai aka yi abin da dai abin da sai kuma eh haka yi shi ne magana.
Haka ne.
Eh na gaba.
Haka ne. Kai sauri. Kin san da ke wani lokaci haka kurin idan Allah ya sa baiwa ta kama ka sai ki ga mutum shi ba wani ba ma ya gawurta da ku. Kuma ita rayuwa idan Allah ya sa zan iya samun lambar waya ki.
Lambar wayata.
Eh, zan yi gaban jini ne. Gaban jini ne wallahi. Ma zan sa. Aisha. A ni ma zan rubuta suna. Wani wannan me ya tsaye da shi ne? Kin ina zuwa ba an dan je gurin mai man nan saboda kin san iyayen mu bashi.
Gaskiya sauri nake malam, ku maza ku zo ku kai ni mana.
Shine yana gurin mai man ne za mu zai iya ije injini ne sai ije sai an biya shi bashin sa. Ba in je in nuna masa ke yanzu yanzu nan insha Allah yanzu yanzu nan. Kai kin barin je din ba matsala. Kar ki damu. Kar fa ki damu. Wallahi zan dawo. Eh karke. Karke da dama ta duda.
Baiwar Allah, yayin da suna da suna da Allah malama. Allah malama ku take ba eh. Wa ya saki shiga mun alai sau.
Kamar yan shiga muka.
Dan Allah ki fita na ce mana a.
A daidai tsawon ka ne?
Duk gurin nan ba da ya ajiye alai sau ne ni na zo ne bakin kuma da kaya na a ciki. Saboda gudun rigima shine na da bayan kasuwa na gaba alai sau na. Kawai sai ki shigo. Ko ke ma kina daga cikin yaran barayin nan ne.
Ni ba
To na ga fitan mun da kare sau na. Bari ma na duba kayana ba ki tsaya ba ki fita ba sai na duba kayana na tabbatar ba a satan mun ba ki fita.
Ni ba ɓarauniya ba ce.
Za ki bi.
Daga shigowa a sau kuma sai ka ce a daidai tsawon ka.
Fita. Fita kun ba haka ba ne ci miki mutunci fita.
Wallahi
Ki fita ko? Ba ki fita ba? Ki fita ko? Can ki je ki musu Allah ya sa amma ba ni ba. Je ki nemi kuɗi ki bi su. Barauniya to da ila da ki ake sata kuɗi. Ki bi ƙofa ki. Ki bi ƙofa ki. Ki saura mu ƙarfin ki. Biya su ɗin.
Wannan ma banda burkuma ce ita kawai daga ganin yanayin mu ta sai cikin mu ba da iya tuka babur ɗin. Wai aka ce dubu ɗaya ta
A gyara ke a sha madara. A sha madaran lilo, a sha madaran lilo, a ye shanu sun kare. Kai, Allah sarki.
Ai wani lokaci na tuna lokutan da muka yi farki a kudu.
La ilaha
Amma tuwon fa ina ga maka ina daɗi ranka.
Kai ne fa ba kai wa duk garin nan waye bai sani ba in aka in bakin yan goge suka zuwa gidan.
Eh lokacin ana cire aljanu a gidan mu.
A to da wani abu ne daban.
Dama ka san Ina jin ka.
Kaga. Ba wannan ba maganar kuɗi nake ma wanda muka karɓa a hannun yari.
Dama ai shi zan magana ce. Ka sai ta rigima a kowane lokaci ana kai kyak wani lokacin wani bai sani ba.
Ai ita ba 1000.
Ina da wanda kansa. Kuma na yar ba gidaje. Na yi mamaki wani ba gidaje ya doke bi hankali. Allah ka dinga tsara ta kana abin da dan da na sai na ga ta ɗauko dubu.
Ai ni ne dan birnin da na zo birni sati na shida na waye.
Eh.
Ana shekara 40 ni
A cikin dubun nan ina baka labari. Ka san Ina magana dubu na zo bakin police station nan charge nation.
an ƙara wata dubun ne?
Kawai sai na tara kai ƙaran mu. Da na tara an kai ƙaran mu aka ana ga ya rubuta sunan gari suna na an rasa sunan na. Na ga sunan ka ne a sama na ce to wannan kyatsin sai na kashe. Na shiga aka ce kyatsin bai wuce na 500 ba na ba da 500 ɗin a kan kanta.
Saboda a kama ka ni an kama ka an kama ni. Shi ne yanzu canji saura naira 500. Ni za nake so yanzu mu je mu sai ƴar mu ta 200. Muka sai ƴar mu 100. Allah ya taimaka an ji.
A'a. Tunda dai Allah za a kai na kai nan ko?
Ai kanka.
Nawa kuɗi na ya kama a hannu?
In nan baka bashi dai.
Ɗari nawa take saura?
500 ce ta rage.
To in za a raba nawa nawa za mu raba kenan?
250 50. Kaga murtala takwas bakwai da 50.
Murtala 12 ne banza. To wallahi na fita da fitata.
A wai yanzu kana tunani
Ai wallahi canza ka kashe kai ka ba da kuɗi to kanka ka kashewa. Ka bari man ne su zo su tankare ni.
yanzu kaga ka ɗau 250 tunda dai kaga wancan kyaftin na kashe amma ana ce tsakanina da kai.
Alkuran na fita da fitata.
Kawai na rasulu ya ke ya na ga yadda ka ce na rasulu
Kai ko ma me na ga kuɗi ne yake yi.
tunda abin ya kai in dai cin mutuncin ya kai haka na rasulu wallahi sai na ga oga yanzu dai ni na tara kuɗi kuma ni na kashe kes kuma ni aka ce mutunci.
Kaya banza. Ni kai ni ba ka jin gaya ba wanda ba zan buga ba akan kuɗi. Shi ki kawo ni. Bai baro da ni gida. Ya ta banza ya ta gobe.
Ya yi kyau. Ni za ka ci wa mutunci wallahi na sai da za mu haɗu.
Allah tsine ma albarka.
Wallahi sai na sa Allah sai na sa an da ka kasuwan nan. A ce ƙari a ba ɗaya. Ba ma zan bai da in na bi nan ma zan iya nasara nan ne.
Banda iskanci, banda iskanci da rashin mutunci. Ke, tsaya, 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 tsaya.
Kayana da ƙona mun kuma na sallah na a ciki.
Ke, da Allah ya mana shi. Waye dinka miki kayan sallah?
Ai kawai mu.
Ba haba zidan Allah, ya zaki mata haka? Me yasa ba kya tausayin yarinyar nan ne dan Allah?
Me yasa kike haka? Kin je kona mata kayan ko?
Me yasa ba kya tausayin yarinyar nan?
Eh, na kona. Kin kona mata kayan? Na kona. Ba abin da ya same ki? Ke mu je, yar matsiya ta an kona kayan.
Ki haƙuri, ki haƙuri, tsaki, tsaki, ki zo, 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 zo. Mu je zan baki, in dai kaya ne, mu je, mu je ni zan baki wani aiki.
Lafiya tambaya na kake zuma na kake kuma kake. Dala buɗe mun ƙofa. Buɗe mun tashi fita. Buɗe mun. Buɗe mun wuce wuce fita fita. Je ki gidan nan je ki mu je. Fita je ki mu je. Fita je ki je ki je ki. Dala buɗe mun gida fita fita je ki. In kana min irin wannan abu ranka zai ba zan sake ka wallahi. Wasa je ka je ka je ka.
To,
Munafiki kawai. Je ka ka lafiya.
ishiru mana, ishiru. Wai ke taurin kanki ne, taurin kai ne da ki. Da kin bi magana da na gaya miki ba dan taurin kai ba, da yanzu mun je duk inda muke buƙata. Dan auren nan ne me illa ta ne.
Me? Eh. La. Kai kai. Ke ko na kada ne zo ne? Ke? Kai ki hau na kada. Wannan yarinya kan hanya. Wannan yarinya, wannan yarinya.
Hajiya lafiya? Hajiya me ya faru ne kuma?
Hajiya, a gaskiya abin da kika min bai kyauta min ba. Gaskiya bai kyauta min ba. Amma tsakani da Allah ya za a yi daga na ce ki ɗauko min 'yar aiki? Sai ki je ki ɗauko min 'yar aiki wacce kanta yake a kulle? Haka rayuwa yake?
Hajiya ki yi haƙuri, kin san 'yar ƙauye ce, sai a hankali za ta iya abubuwan da ake so.
Hajiya, kowa fa asalin shi ƙauye. Gaskiya ni ba na son irin haka, amma ai ƙauyancin nata yayi yawa. Ya za a yi ana zaune sai ta wullo wa mutane da kashi sai ka ce ta wullo da ƙosai.
Kashi, ashe abin da ta yi kenan Hajiya? A to gaskiya zan canjo miki ita.
To gaskiya abin da nake so ni kawai yanzu ki canzo min yar aiki shine gaskiyan magana. A canzo min wata kawai, ba na son wannan, kuma kar ki ƙara kawo min wata mai kullallen kai.
Hajiya kin san ai ina da mastaki, zan kawo miki wanda ba kullallen kai ba ne da
Shine magana. Ai magana, ai na san Hajiya ta ba ta wasa. Da Allah ɗauko min me wannan.
To Hajiya kai ki damu.
Da Allah kar ki ƙara ɗauko min irin waccan. To shikenan. Mu je, akwai sauran magana ma ya ɗaki.
Ai mun sa wa za a rinki.
Garin zai.
Garin ne. An yi garin ina cikin wannan ba. Garin ne. Ga ki wannan, alƙuran ga ki wannan. Giwa ki. Garin mu ne.
Kai ne na.
Ah.
Eh, eh.
Ahe ku ne.
Wallahi nan yake garin.
Ahe ku ne.
Yalan malam yayi.
Kai ne na.
Eh.
A'a, hannunku da kyau nake gani.
Eh.
Wannan duk yau ka same su.
A minti 3 nake ga mani mai imani zai shiga masallaci. Yep! Wanda ya sa hannu bai kalan mai yadda kawai ya bi ɗauke shi.
Ka san da kamar ni ko gagge ne ƙwararre ne kuma akan haka nan da ka gani.
Ai tun a gida yake ga ta masa sa.
Abin da nake so da ku, dole sai kun canza sauti. Rika tafiya haka dukun dukun babu. Shi zai sa a rena ka. Ko ma'aikaci ne ya ganka dukun dukun ya fi rena ka. Amma ku samu ku goge, ku yi aski, ku sa kaya masu kyau. Ka fahimce ni, duk inda kuka kutsa ko ɗaurin aure ko biki ko suna sai ku saje da mutanen kirki. Shi ka san mai gaskiya da mara gaskiya ba kamace da shi ba. Allah shi ne ya san karatun bebe. Sai ka ga mutum a mota ya cakare ya sha babbar riga amma ɓarawo. Sai ka ga mutum tsab da shi, babban mutum magidanci ga gemu, sai ka gan shi amma fasiki ne. Ka fahimci zancen da nake gaya ma? Kuma ka ga ana girmama mutum, ana nuna mutum babba ne shi, ba wata tsiya bace, shi mutumin wofi ne. Yawwa, eh, ƙwarai kuwa, dole ku zama gayu, a wanke kai, a caja kai, a riƙa burushi.
Alhaji dole dai ranka ya daɗe mu zama gayu.
Yawwa, a wurin ka wanke baki, kar ku bari bakin ku haka
Ya canza salo kenan.
Dole ya ta
ta kajaja, sai ku ga an kawo muku raini sai da canza salo. Saboda haka yanzu wannan da kake ganin su ko ci an zara layi?
Ai za ka iya duba saboda ni ban ma gane kanta ba inda lakan duka za ka balle.
Yanzu kaga kamar waɗannan in na baku kamar ɗari ɗari yayi ko wace?
Ai da mutunci ma ka aje su.
Amma duk abin da kake ba mu haka za mu yi shi.
Biya za
Ai ina son harkar.
ka.
A'a, kar ku rayuwa da za ku zo ku raba kanku.
Ai ba ha'inci a tsakanin.
Irin haka shine yasa ake ci mana mutunci a idon duniya. Mu haɗa kanmu, mu riƙa taruwa waje ɗaya, muna jam'i, muna sallah tare, muna mutunta juna tare, muna ziyartar ƴan uwa tare.
Haka.
Irin haka shi ike janyowa duniya ake mana dariya. Ba a san musulmi da raba kai ba. Mu haɗa kanmu. A'a.
An ya tsagar ɗari ta taɓa hannu wajen mai roti madincan nan.
Ga wannan.
Ke ka taɓa ka ji saboda mu so juna.
Ku so junanku.
Ni zan aje ko kai za ka aje?
A'a, ni zan aje saboda ka san na fi iya lissafi.
Ya gurin nan.
Saboda haka
Zafin dawa ba.
Yanzu yi garin
kuma akwai wata hanya da nake so kuke biyowa. Kaga wancan ɗan dutsen zililin can. In kuka zo nan ba ku same ni ba, wata ran ina nan a cikin kwata nake kwana. Saboda ɓadda bani. A kwata sono ina kwana a kwata.
Sai da lafiya.
Ba a shiga dawa dan ƙarya.
Sai da lafiya.
Ku je kawai, eh, sai da lafiya.
Sai da lafiya.
Ku je kawai, eh, ta nan za ku.
Daga nan za mu koma.
Yawwa.
A taimaki rufi. A taimaki rufi.
Eh, garin tsinawa. A duk wani cin mutunci da kaga ana yi wa musulmi a ƙasar nan, mu muke ja kanmu, mun raba kanmu, mu haɗa kai mana magani an isa ake ta mu. A Ko suna nan ma? Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gajiya. Alhamdulillah.
Ya garin, ya himma?
Wallahi mun gode.
Ya ƙoƙari, ya fama? Ya rikicin duniya?
Allah ya samu.
Ana cikin wani yanayi. Mutane ne suke ta kuka, suke ta kuka, to kuka ba zai kare wa al'umma ba tunda an bar Allah. Dama idan ƙarshen duniya izo sai kaga duk abubuwa na rayuwa ya rikici. Kana aikin sama?
Eh, wallahi mai aikin saman yayi tafiya. Sai dai muna bone.
To ni ai mun aikin ƙarɗin.
To, din kai za a yi wa size ɗinka za a yi ma.
Eh to, malam, mutane yanzu an bar Allah. Shi yasa aka shiga haulai. Shi yasa aka shiga cikin jadali, malam. Dama Allah subhanahu wata'ala ya ce idan aka bar shi to komai zai lalace. A yau muka dawo ga Allah, muka tare a fadar Allah, wallahi duk rikicin duniya ya riga ya kare. Yanzu sai ka gwada ni ko?
To, da Allah ka ji dai an yi kiran sallah.
Eh.
Sai dai kai mun afuwa da Allah mu je mu sallah sai.
Wai masallaci za ka?
Eh, ka tashi mu sallah ba.
To da yake ni ban da tsarki sai dai kai kai sallah, ina jiran ka a nan. Eh, ka je kai sallah, ni ba ni da tsarki. Saboda na taho hanya kuma ne fitsari ne karo da marmara. To kaga bai inganta ba, tsarki an fi so ka yi da ruwa, shi kansa ruwan kuma tsarkakakken ruwa.
Gaskiya kana da najasa.
Ba zai yi kai tsarki da zobo ba.
Bari mu yi sallah da Allah. Allah kira ni bari mu.
Bare ku fitsari na ji ne sai na abin nan da ne karo da marmara. To kaga kuma dole sai an sa ruwa. Fitsari da marmara ba bai inganta ba tukun sai an sa ruwa.
Abba, mutum yi kaɗai ya rinka hamma ya ji bakin ya dace. Abba, ni kai, ni ba canza sana'a nan za. Billahi da zo zauna bayan kasuwa ya kace wani dan iska.
A'a, a ce kasuwa gaba ɗaya kasuwa a ce wani ni na yi mamakin abin al'ajabi da kasuwar da ake ciki. Wallahi da kaga shara aka yi duk gaba ɗaya wanda suke ɗaukar jiki. Ka ce kana.
Wallahi nan
A ce kasuwa gaba ɗaya kam kasuwa ban da fiye wata ba abin da na samu ne na sai na bai.
wai ɗan sana'ar ma ba yau ba haza ba dama.
Kasuwa ta cika ɗan amma sa damar sabon ɗaukar babu.
Tsohuwar kura mai kwakwa mai.
Allah ba.
Gani na yi sata a gadar Tamburawa.
Ƙwarai kuwa.
Na yi sata a Gorodin Maiduguri.
Ƙwarai kuwa.
Na yi sata a Sabon Gari.
Ƙwarai kuwa. Ka aje daɗi ma.
Na yi sata. Ye? A ina?
A daɗi ka aje daɗi. Ina. Ka san lokacin da muka je sata da ka burge ni ba.
Ye.
Alƙur'an ka kauɗin da abun mamaki.
Ai akwai abun burgewa a tattare da ni saboda
Da ka dungura bakin ka gaba sai ka sare za ka yanke a tuwo mutane.
Allah ko?
Allah na ce to kaga hannu ba ya da rana.
Amma dai ba kama na zana ɗaki ba.
Eh, a wannan ai ba wai kai. Ye, ni za a kariya kake. Yanzu dai ka gama da mutane. Kaga daidai daidai ƙofar gidan da ce.
Eh.
Mu ga ya mu shiga kasuwa. Ye, a kuma yanzu ni za ka wasa ne ka. Ka san wani lokaci burge ni kake.
Kar ku fita.
Ba burge ni.
Da kika saka mana 'yan ƙauye ne? Eh, momi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Sannu da ah.
Ce kin ɗan kishin gida ne.
Eh, sannu da zuwa.
To dama nama ne na ce bari ɗan kawo miki. Sai ɗan taɓa.
Ikon Allah. Na da na gode Allah amfana.
Sha.
Da saka da alheri.
Wallahi ni ma ɗin wata ƴar matsala ce na ɗan fuskanta. Wallahi ita mai ɗakin nawa ba ta nan, ta ɗan yi tafiya.
Allah sarki.
Kullum da ta bani nake kulle gidan da ɗakunan, ina kyautata zaton can wani waje mai nisa na yadda su.
Gaskiya.
Ce tun da ke ma mai gidan naki baya nan.
Eh.
Kuma duk dai na ga abu duk ɗaya ne, ko nan zan shigo sai a bani ko da filo da tabarma ne, ko nan ko nan. Dan samu inda zan ɗan sa haƙarƙari na ɗan kintsa.
Eh.
Gida.
Ba komai, eh, ba komai. Ai ba sai an ma an sa tabarma, shigo daga ciki ma kawai.
Cikin wa?
Eh, ba komai, shigo. A'a, shigo mana.
Oh, na shigowa.
Shigo, shigo, shigo. Shigo, ba komai.
Ina ɗan shiryawa. Ina ɗan shiryawa. Kina ciki ne?
A shigo, eh.
To.
Wallahi yau zaki bar gidan nan. Zaki bar gidan nan, nan gidan ko da kuɗin ko kuɗin iyayen ki sai kin bar nan gidan. Haba jama'a, ana gudun mutane amma gara mutane da ke? Me za a yi da ke? Mu za ki gaya mu ƙauyanci, waye bai san ƙauyanci ba? Eh, ashe kina ma haka halin ki yake? Za ki wa mutane su kina mutane wannan shirma a nan gidan? Allah sai kin bar mana wannan gidan. Ba za mu taɓa ɗaukan wannan abun ba a nan gidan. Haba.
Kin san ma abin da ya faru, momi? Wallahi wannan yarinya wata rana ko ba daɗe ko ba jima wallahi sai ta kashe.
Haba ƙarya.
Dan ba ta da imani, ba ta da kalar imani wallahi sai kin bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne ba.
Na faɗa miki in ina magana ki daina sa mun baki. Ba na so kar ki ƙara mun.
Ni kike gaya wa haka?
An faɗa miki, an faɗa miki.
Ni kike gaya wa haka? Ni kike gaya wa haka?
Kar ka sake, kar ka sake, kar ka sake, da ke ni. Zo ka da ke ni akan wannan jakar dan Allah ke wannan yar ƙauyen, wannan banza yar ƙauyen. Dan Allah ki wannan. To sai ka rama mata. To ka dage ni. Mara kunya.
Hajiya fa ya kamata a tausaya mata. Ita ma maraya ya ce fa. Da iyayenta fa ana mata abubuwa gidan nan ba a kyauta mata wallahi.
Allahu akbar.
Gaskiya magana ta gaskiya abin yana ƙona min rai.
Hajiya.
Sumayya. Abu, lafiya na jiki haka?
Wallahi gani nan dai, Hajiya ta kore ni na fito.
Ta kore ki?
Eh.
To me kika yi mata?
Ina wurin wanda kike aika na in so miki kati.
Shikenan, ki san menene? Ki tsaya a gurin mai katin wayan nan, kake je ko ina. Eh, ina zuwa, ki tsaya a wurin. Hajiya. Hello Mubarak. Mubarak, kana ji na? Lafiya kalau. Okay, kai ma ka to ka san menene, ka je gurin mai katin wayan nan na bayan gida. Tana gurin Abu. Eh, da Allah je ka yanzu da sauri, wannan taimako ne za ka yi da Allah na gaggawa, kai sauri. Eh, da Allah. Ka san bata san gari ba, ka ta je ta shiga wani gurin, da Allah kai sauri. Eh, je ka ni, eh, to shikenan. Yawwa.
Ba daɗi. Wallahi maganar kayan nan daman na kira ka. To wallahi hoton ɗin da suke damun ne yayi yawa shine na.
Wai me ke faruwa ne?
Wallahi yaya, yunwa nake ji.
Yunwa? To yanzu ya za a yi?
Kaga ga can wurin wani abu mai soya, ko shi ma ka nemo min.
Abinci ne?
Eh. To sai ka dawo. Wayo Allah, na shiga uku.
A tashi a tafi asibiti baba. Kai, kai, ku saurara. Ba mutuwa yi ba. Da numfashinsa kuma da ransa. Abin da za a yi yanzu, a je a kai shi inuwa, a yi ƙoƙarin a nemo ko ɗan taksi ko ɗan adaidaita sahu, sai a saka shi, sai a kai shi asibiti.
Na yau na shiga uku.
Dakta, dakta, yarinya, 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 ya haƙuri.
Cut. Yawwa.
Adaidaita sahu, a ɗauke shi a kai shi asibiti.
Mu je a nemo.
Ke, ni fa gaskiya na gaji da wannan danne-dannen wayan da kike, in zauna mu jere da ke. Kina da danne waya amma kwata kwata ba za ki karatu ba, kuma ba miji, a fito min da miji.
Ki yi haƙuri Umma. In Allah ya yarda zan fito da miji in yi aure.
Ke, me haka?
Yaya.
Mu je,
Mu je asibiti.
Yaya na.
Ta sai ce ki rufe mana kai, Allah kake sa mana magana. Zo mu je.
Hello, Hajiya. Na zo nan ɗin bakin Kwari Plaza, shagon Alatiti. Eh, suna da kaya latest masu kyau.
Eh, kayansu daga Koriya sai Ingila sai Holland. Eh, na ga wannan irin plus ɗin ma da aka siyo wa daɗi a Koriya, wanda aka siyo wa dad. Eh, suna da shi. To. To. Malam, rayuwa da kake ganin ta mutane sun bar Allah. Shi yasa kaga an shiga masifa. Kaga dan uwanka maimakon yana ba daidai ba kai masa addu'a sai kai tai masa sharri, kana la'antarsa. Me ya kawo irin wannan? Yaushe za a zauna lafiya a rayuwa? Kuma duk mai ganin wani a banza wallahi shine banza. Ko mutum ka gani yana shan giya, yana fasadi, to kar ka shiga cikin hurumin Allah kai masa addu'a, ba ka riƙa yi baki ba. Irin wannan shi ya janyo kaga mun shiga masifa a ƙasar nan, an kasa gano maganinta. Mi taiwa ƴan uwanmu sharri. Yanzu kaga ƴan uwana a ƙarƙashi na suke da baban mu ya rasu, na riƙe su hannu bibi, ni nake taimakon su. Amma sai kaga wani ya wulaƙanta maraya, ka tafi ka je ka sayo karuwa mota ta miliyan 2, ka bar mahaifiyarka a ƙauye tana sirfe. Me ka irin wannan? Kuma ka ce za ka ga daidai. Amma ya ga mutumin nan garin wai sai ka ga ya ƙi dako, ya ƙi tireda, ya ƙi ƙaramar sana'a. Ko goro ne ka ɗauka ka je ka siya. Sai mutum ya yi kuɗi ya taho daga wani garin ka riƙa ai garinmu ne nan nan ya zo yi kuɗi, to kai ka ƙi. Ka kuma kira na hajiya. Zan kira hajiya. Ta yawwa eh.
Yawwa.
Wannan ka ce nawa?
Wannan 15,000 pieces guda ɗaya, saitinsa 45,000.
Alhamdulillah. Wannan kuma mai kujera shi ma saifi ne?
Duk kuɗinsu da.
Dan riƙe min nan da Allah, na ga hajiyar tana kira na ma. Kaji ko? Alo, zan kira yanzu, zan kira yanzu. Eh, yawa. Mu je wata ga wajen ga wannan sai mu je mu dan ɗiba sai mu ga yadda ya kamata a yi. Aje wannan a nan mu je. Dawo daga nan. Kana kallo na ina kallon ka. Saboda ita rayuwa da kake ganin ta dan adam sai dai Allah. Don wannan ina ganin sa a TV ana dora mata dabirin sa. Kwarai ko wannan abun yana da ɗaukar abu. Shiga ka karo min irin wannan kwali 5.
Kwali Akwai mai Hafizu Shekawa wani na.
Sai kuna da mai mota? Ku kuma kuna da Hafizu Sheka, mu kuma muna da Hafizu Sansu. Abokinmu ne aiki. Aiki bi ike yi aiki a wannan a Sansu, sannan kuma ya je wa yan Hizba aiki. Ai ya haɗa biyu. Mu je shiga mu je. Ka je a ƙaro min wannan din da Allah. Sai a zo a nemo min ƴar kurkura. Sai ta zo ta ɗauka. In ta ɗauka kuma kaga ta zo min da kwali 4.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mutumin nan yayi? Ashe ba rawa ne?
Abu dama kai baka san shi ba, ka bashi ya tafi. Ashe barawo ne. Ina yayi to? Jama'a ba ga inda yayi ba.
Ina yi da Allah a wani kaura.
Taimaka mana ku duba.
Allah ina yi? Kudu a wani.
Jiya nake yawo a garin nan nake neman ku.
Inna lillahi.
Ban gan ku ba, hankali na ya tashi.
Sai baba mu
Sai da ne bara. Na samu kuɗi.
Haba baba. Haba baba.
Ai
Ya za ki baro gida ki taho nan ki zo kuma kin san yanda garin nan yake baba.
Ba ƴaƴan nan. Ai dole ne in zo birni neman ku. Tunda ban san ku ba kun tafi kun bar ni ba wani mai duba ni.
Wallahi je baba da ce ma za mu tafi. Saboda mai gidan namu akwai wasu ƴan kuɗi suka makale a suna abin nan ma.
ADS.
Yawwa.
Abin nan mai bada kuɗi.
Wallahi suka makale.
Kuma kin san fa in dai ɗayirin iya duk abin da kake kana so ka ci gaba to ka bi Allah ka bi manzon Allah ka bi iyaye.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Dan Allah dan annabi ka yafe mu.
Sai da ne bara.
Ai anan din baba mun samu wani uban gida wallahi babban mutum cin da shan komai mana yake duk abin da muka nema. Yasa gwanda zuwan ma na kiyaye ne. Sai mu ƙarasa gidan ko? Yanzu ko za mu je.
Tashi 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 kawo.
Yawwa. Eh wannan haka ne.
Ina ne?
Nan ne, nan ne da ke. Ai babu yadda nake ƙaunar ki. Wallahi ba na son kai.
Ni ba abin da zai taba ta ba
Wallahi.
Amma ku kuka bani.
Wallahi cikin nema ne.
Ka tawo kuka bani nake
Wallahi idan muka ce za mu taho ne kika sani ba za ki bari ba. Mu ma neman na halal muka zo a ringa alfahari da mu
A sa takalmin ki babu sa.
An ce wurin ubangida
A sa takalmin ki.
Ka bari mana mu je ta ga komai da idan ka cika ta.
Dole ma ya kusa cin
Na 120 ɗin baba. Daga baka.
Rinti rinti. Ka shiga rinti.
Ai da rinti ba.
Ni ne na. Uwar kura mai gwangwan mai. Gani na.
Ya lalacewar ta kai da biredi ma.
A'a ka tsoho ku ce. Ba ma gari ta biyo sahu. Ya bai garin ki. Ta biyo sahu ta ga ina muke muka ce to ya kamata ta zo ta ga mai gidan mu karanta ta kafe.
Babar miki.
Tsoho ku ce.
A.
Uwar mu ce ta zo gaida
Bakwai ina wuni? Muna lafiya? Ya gida?
Ya kuke?
Lafiya kalau. An zo lafiya? Masha Allah.
Wannan shine yaƙin dukkan.
Tun jiya nake yawo a garin nan na rasa inda suke. Sai da ni bara ma na samu kuɗi na sayi burodi.
Wayannan da kike ganin su a ƙarƙashi na suke.
Eh. To madalla.
Ni ma kuma a ƙarƙashin wani nake. Shi ma kuma yana ƙarƙashin wani. To shi ma kuma wanda yake ƙarƙashin wani yana ƙarƙashin wani. To gabaki ɗaya mu kuma gabaki ɗayan mu akwai kuma wanda muke a ƙarƙashin mu ma ikonsa.
To Allah ya muku albarka.
Amin da annabi aja.
Allah ya
To yanzu insha Allah abin da zamu yi yanzu kin ci abinci?
Gashi dai na samu bara buredi.
To abin da zamu yi ku kai ta nan Shagalin ku restaurant.
Eh?
Shagalin ku restaurant ku ce in ci.
Ina ne gida gwada a kai.
Eh? A'a, ai daga can in ta ci abincin sai ta koma. Eh, ku tafi Shagalin ku restaurant ku ce in ci. Kuma gwaggo insha Allah gobe zan bada sako na atamfofi za su kai ni.
Na Allah ya maka albarka.
Insha Allah. Kar ki kuka. Ai ruwan hawayen ku in yana diga a ƙar. To gudan jini ne.
Ai mun samu sana'a.
Gudan jini ma koko ne in dai har hawaye na iyaye zai zuba a ƙar. To gudan jini ma koko ne.
Wasu ta yi albarka.
Idan har zai daga haba haba lanzani. Eh. In ya daga fa hawiya. Eh. Gashi wannan zuwa Sokoto.
Ai sana'a muka samu.
Gashi wannan gashi ga 3,000. Abincin ku ce kawai a zuba mata. Abinci ne. Eh. Gara wasu. Gara.
Na gode.
A ba komai. A gode Allah.
Allah ya
A gode Allah. Amin amin amin.
A wannan kai wannan zai zo mata da biredi.
A
A a.
Ku je ɗauki kai. Dauki ku.
Ɗauki mu tafi mana. Abincin kuma in na koci ba sai in juye a leda Sai in juye a leda in na shiga mota.
Ba komai Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye hanya.
To Allah ya
Madalla.
Godiya nake wallahi.
Ba komai.
Yaran nan kun tako arziki.
Ah sosai ma.
Kun tako
Ai sana'ar ma da yake mana wata sana'a sana'a ma kwanta kwanta.
Yan kwanta kwanta ne a nan.
Ai sana'ar kwanta kwanta.
A nan din sana'ar kwanta kwanta suke.
Da mu da ɗan kwana kwana yake mu da.
Eh, duk muna da yunifom.
Allah yi min shi.
Wannan ta sa na tako kafa ya kafa. Menene suka yi wanda za ka ce ba za ka zauna da su ba? Ka rungumi yayanka.
Yanzu jimu. Na da abin da kace. Amma wa'annan yara ni ba su kawai cikin gida. Wa'annan yaran ba su zama a cikin gida ba, wa'annan da wannan da wannan. Kaga wannan Bello? Kaga Bello? Kaga Bello?
Kai, kun kawo nan ne in zama hoto? A ko kun kawo nan ne in shiga tsakanin ku? Ina kuke? Kun ga cewa in koma da ku ko? To ni a'a, ni kuma na ce ku shiga ciki. Ku tashi ku shiga ciki dan zan da ba.
Kai, kar wanda ya shiga mai gida. Kar wanda ya shiga mai gida.
Eh, baba ya haƙuri.
Wallahi.
Ya haƙuri. Marasa kunya.
Wannan abu ne kake haka. Ya kamata muka gane cewa shi hannunka ba ya riɓewa ka yanke ka. Kuma yara 'ya'yan zamani irin wannan babu abin da suke buƙata in ba sanya ido da addu'a ba. To tunda kana iya bakin kokarinka, ka bari ka ga abin da Allah zai kyautar da Allah ya ma, abin da wasu suna nan dare da rana ne ma suke Allah bai ba su ba. Ka samu garza garzan samari irin waɗannan wanda sun isa su yaye ma takaici, ka ce kuma ba za ka zauna da su ba, ba za kuma ka yi haƙuri da halin su ba.
To shi kenan. Na ji. Na shi kenan.
Kai, a bashi.
Ya jiya ma wallahi muna gurin mai wa'azi. Kuma in muka ji mai wa'azi iya faɗa cewar yanzu mutu ka mutu kana baran-baran da iyayenka, wallahi sai mutane mu kanmu mun yi nadama abin da muka yi wallahi.
Sai bola gudu. A yaji mana mu.
Duk wanda Allah ya sa bai mutu bai bi iyayensa ba da gurin mai wa'azi wallahi.
Wallahi wallahi
Shi kenan.
Masha Allah.
Shi kenan, na ji.
Ku ɗebo ruwa?
Kai sale, ka kiyaye ni. Ki kiyaye wallahi.
Abin da kuka san za ku yi in dai na alheri ne a gidanku.
To.
Wannan yaran da ake kuma kai kana ƙarami babu wanda bai san abin da kai ba.
To ya ba su ba.
To waye bai san abin da kai ba?
Ni irin rayuwar da na yi.
To ba gara ma su ba. Ai gara su abin da suke. Kuma kai dai magana dai ba a tonawa, amma lokacin ƙuruciyarka mun ga me kai.
To shi abin da ka saka gaba kake gaya musu kenan.
A ya zan ga musu haka wannan kuma ina ce ni da kai. Magana ce ni da kai.
Kuma kun san mene ko kai ba san me kai ba?
To amma ko ma mene ai sai kai nake yi.
Eh, amma dai kai ba san me kai ba?
A'a, sai kai dai nake yi.
Ka zo ya ka mutu tashi ka damu da yara kuma ka zo ka mun wani tsoron su yi a nan gurin.
To me da tonan daga ni sai kai sai Allah ba.
Ya aka yi ne? Mara. Ya gari?
Wuni lafiya.
Ya kasuwa lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. A Hajiya Sumayya, kwana biyu.
Wallahi ai ina turo abu.
Ya gari?
Eh, gaskiya ne.
A za a bayar.
MTN za ka bani.
Na nawa?
Na 750.
Abdul, ba ni MTN na 700.
Ki ɗauka ɗin mana.
Yawwa, to gashi.
Yawa. To ba shi kuɗin. Abu kenan kuɗin maɓaɗuwa zai kira ɓoye shi nan.
To ai sai ya faɗa a haka ma bata sani ba.
To ba shi.
Kawo can.
Hello? Eh, zan kira ki yanzu na sai katin ne ma.
Kuɗin namu ne Hajiya, sai dai ki haƙuri.
Ba matsala ba ta.
Sai an jima, na gode. To na gode. Sai an jima.
Ko ta kaddara ka zo mutum a je kayan sun kai. Ka san zuciya ta.
Kai, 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 kai mahaukacin ina ne.
Eh, au. Ka san ni ba sata gani nake kamar.
Dan fulani.
Jagoran bala'i.
Amma kai mugun mugun babu.
Kana jira kai da ya samu mana rodi kai shi.
Kai mahaukaci ne wallahi.
Kai, kana da matsala.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Labbaik Allahumma.
Duk dangin su babu wanda ya shi ya ku Dan Muhammad
Kai kai kai.
Ai wannan motar mai gida na ce.
Wallahi ɓarawo ne.
A tsaya kake. Daga ina kake?
Wallahi na fito nan na yi alwala, to masallacin an tada sallah, ya nace to me a nan har na fara kiran sallah wallahi.
Nan masallaci ne?
Ko ina da Allah ne.
Kai kuma fa?
Daga gurin wa'azi muke.
Ka san me nake so wa'azin wa kenan?
Wa'azin mai shawi.
Eh.
To anan za ku yi sallah kenan.
A'a, ni wallahi ka san wani lokaci iya hauka, wallahi daga gurin wa'azin man shawi muke da Sufiya.
Kai daga jin wannan yaki.
Ka gan su Ni yayi ina ne da a ce ba ku taɓa motar nan ba, ba shegin da zai zo ya ɗauko hannu ya sa muku a jiki.
Ki taimaka ki ba sa.
Girman ku da kuma ba abin da zan ci. Ba abin da zan ci, kun riga kun zuba min da mutunci, ba abin da zan ci.
Wai ki zo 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 zo.
Dan Allah ki dakata, ana kida.
Ban Allah wallahi tana da Tana da ciwon hauka.
Kuna ji na? Tunda ku sallah kun ce. Ba ku san da mutunci ba. Na gode da iya abin.
A'a, tawakkal rabu da mu.
Tsaya.
Wannan ɓarawo ne.
Ya isa na ce na gode da abin da
Ɓarawo ne wannan.
Allah ka ji mutum.
Kai wai. Tunda haka ne, na fuskanci ku baki ne da ƙauye. Ko ba haka ba? Afuwa ɗaya zan muku. Yanzu bari in kira ma'aikata in
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ba Allah ina ka kira 'yan gudu, ina ka kira 'yan gudu.
Ku riƙe mun shi.
Rama fi sabilillahi.
Rabbi!
Karama fi sabilillahi. Allah ya saka da alheri. Karama fi sabilillahi. Allah ya saka da alheri. Karama fi sabilillahi.
Yawwa.
Amma da Allah ce 2,000 yau ma 2,000. Gaskiya 2,000 ne.
1,000.
Eh. Brr, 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 brr. Brr, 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 brr. Brr, brr, brr.
Alaikum salam.
Ni fa dawowa ta kenan fa.
Yau ba ku samo komai ba ne? Ina baban naki?
Me waje? Yau ko ga miki ko kasuwa ba mu je ba. Kin ga ita kenan wannan 1,000 ga miki na samu abin da na samu kenan.
Lele. Shiga tun da na ga kin gaji, shiga ki dan zauna ki huta kafin. Ni ma nan alwala nake so wai in yi? In je in abin nan tukunna.
Salam au. Sani dai. Duk da ita ma sannan ba wai a san raina na muke ta ba.
Wallahi duk a ɓace ki.
Na darhami na gurin ki an baki yanzu.
Kuɗi?
Kuɗi. Ai da na shigo da har zan wuce shiga sai na tarar ba ta shigo ba. Sai na san za a samu wani abu ta dawo.
Kai, ka fito ka gaya mata magana dalla dalla kawai magana kuɗin nan da yarinya ta kawo kawai ga miki ki kawo.
Eh. Na yi ban daki.
Da fa bango ke mai da fa bango.
Miki mugun duka billahi da in tattayar miki da fuska.
Ya kwane kuwa. Zuban mata da haƙuri.
Ko in je in samu tsohon nan wannan gaggaura mai ma ni ba mutunci ne da ni ba. Wala an gaggaura marmari.
Kamar shi da za mu yi maka.
Kuɗin ne za a siyo ga kayan abinci, kaga babu komai na ce a cikin gidan nan.
Kowa ya mutu. Kowa ya mutu. Ke nan da ta kare ba ni. Ke ka mana ha? Eh, ka kawai.
Ni fa da kike gani akan kuɗi ba abin da ba zan iya ba.
Wallahi
Allah
Sai abin da kike a gidan nan ko a wani guri muna sani.
muna sanin
Yanzu abin da kika uwar mu, abin da kika uwar mu in ma za a faɗa ba sai an
asiri, asiri ne wannan.
ba mu zauna tare da ita.
wannan ba.
Ba wani kuɗin na
Ba wani mun ji labari a gari cewar kin san uwar tamu tana gidan. Kika je gurin malaman ki suka yi miki kumbiya kumbiya da kulumboto kika sallame ta.
haka kika ture ta. Kai ka yi wallahi baka isa ba. Kudin da daidai za mu raba da kai in gaya ma gaskiya.
Ni da kai waye babba?
Babban banza ai babba akan cuta babu.
A'a, ni da kai wa aka fara haifa.
A zance ne wannan duk wannan Allah na tubo na abu ne dan ga kai ga tun.
To ka san Allah, ka san Allah.
Eh.
Ka riƙe baba.
Eh eh.
Wallahi baba ka riƙe.
To sau ne baba haka ni buge baba ne kawai babba. Ne Allah tuba sau ana raba mu. Kai baba ba.
Ba ka san wallahi ka riƙe baba.
Kenan na ci gaba da mu'amala da abokin ka Jibo. Duk lokacin da ba ka nan, Jibo ne yake maye shimfiɗarka har tsawon shekara 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Marka, abin da zan so in sani, yaya matsayin ita wannan yarinya yake? ‘Yata ce ko ‘yar Jibo ce?
A gaskiya malam ba zan iya tabbatarwa da cewa ‘yarka ce ko ‘yar shi ce ba. Duba da lamarin yarinyar ita kanta, yadda take fama da rashin ji iri-iri.
Inna lillahi
Babu tabbacin ‘yarka ce, sai dai ka yafe min dan Allah.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha.